بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan majalisi namu mai tarin albarka a wannan rana ta 13 ga wata na Zulƙada, hijira 1447 ko? Wanda ya daidai da ranar 30 ga watan huɗu, miladiya shekara 2000 da shekaru 26. Allah ya sake haɗa mu a wannan majalisi ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi a kan daidai. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na fannin ta'amul bainar zaujaini na Sheikh Alhafiz Muhammad Siddiq Minshawi. Yau darasinmu shine na takwas, inda malam yake cewa nida'u zauja bi ahabbil asma, kiran mata da suna mafi kyau. Wato in ka tashi kiran matarka, ka kira ta da sunan da ta fi so, kar ka kira ta da sunan da ba ta so. A mu'amala, ma'ana zamantakewa tsakanin miji da mata da tsakanin 'ya'ya da iyayensu, akwai wannan ladabi na kiran juna da sunayen da mutum ya fi so. Idan mutum yana kiran matarsa da sunan da ba ta so, ko yana kiran ta da suna irin na ƙasƙanci ko na walakanci, wannan zai haifar da jin haushi tsakaninta da shi. Hakanan idan ita ma ta zama tana kiran shi da suna mafi muni ko sunan ƙasƙanci ko na walakanci, abin da zai faru kenan. To haka kuma 'ya'ya, duk da su suna ƙanana, abin da nake nufi da ƙanana, su ƙasa da mutum suke, ba daidai ba ne ka dinga kiransu da suna wanda yake ba sa son wannan sunan ko sunan walaƙanci. Mutane da yawa ba sa iya ba wa matarsu laƙabi mai daɗi, laƙabin da za ta ji daɗi, ko da babu kalmar soyayya, amma laƙabi mai daɗi ko alkunya mai daɗi wani abu ne wanda rai yake so.
Idan mutum aka kira shi tsuransa, to ko aka kira shi da sunan ƙasƙanci, to sai ka ga wato bai ji daɗi ba, kuma a kasa gane da mawa ake yi ne. Saboda haka wannan gaba mu yi ƙoƙari mu gyara ta, mu yi ƙoƙari mu karya ta, musamman waɗanda Allah ya musu rashin hange, ba ma kiran mata da sunanta wanda ba ta so ba, sukan kira matarsu da sunan zagi, suna ne amma na zagi. To kaga wannan bai yi ba kuma ba daidai ba ne. Haka ‘ya'ya ma za ka gana musu laƙabi, laƙabi na zagi ko laƙabi na ƙasƙanci ko laƙabi na walaƙanci, duka wannan ba daidai ba ne. Ka samu suna mai kyau, sunan da zai faranta wa matarka rai, ka dinga kiranta da shi, ita ma ta dinga kiranka da suna wanda yake mai kyau wanda za ta dinga kiranka da shi. Wannan yakan jawo walwala a cikin gida. Wataƙila mai saurare na zai ce, wane suna ne ko wane laƙabi ne na zagi wanda wasu mazajen suke amfani da shi akan matansu? Kamar ya ce, ina wawuyar uwarku, ina wawuyar gyatumarku. Ma'ana kaga zagi, sai da ya zage ta kuma yana gaya wa ‘ya'yanta ne. To akwai mai faɗan wannan. Ina ballagazar babarku. Akwai wanda duka zai iya gaya wa matarsa wannan, kaga wannan bai yi ba. To haka nan kuma kiran sunanta, ko da sunanta ne na asali, bayan ta hayayyafa da kai, to yakan sa ya zama kaman ƙasƙanci gare ta. Shehu Usman, Allah ya rahama masa, cikin littafinsa na Ihya'i Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya zo da irin waɗannan bayanai. Oh, mata nan ko? Ya zo da irin waɗannan bayanai cewa yanzu sunanka Ibrahim, amma Allah ya sa kana layin malinta ko kana layin alhazawa. Sai tambaya ya ce, daidai ne a kira ka da Ibrahim, ko kuma yana da kyau a ce Malam Ibrahim? Daidai ne sunanka Ibrahim kana layin alhazawa? Daidai ne a kira ka da Alhaji Ibrahim ko kuma a ce Alhaji Ibrahim? Ko kuna ganin wanne ya fi? Kowanne ya yi? Wanne ne sunan girmamawa a ciki? Na? Masu kuɗi? Yanzu kaman manya-manyan masu mulkin nan da Allah ya ba su, kana iya kiran sunansu haka? Sai an ce honorable ko excellency ko ranka ya daɗe. Musamman sarakuna ma sunan ma ba za a faɗa ba kwata-kwata. To haka ne ya ce, to lallai kiran mutum da sunan shi na zahiri ba laifi ba ne, amma wanda ya fi shi ne a masa laƙabi, laƙabin da kuma ba zai zama cin mutunci a gare shi ba, laƙabin da ba zai zama walaƙanci a gare shi ba, ba zai zama tozartarwa a gare shi ba. Saboda haka idan kana da mata, in kana da mata Sunanta Habiba ko sunanta Zainab, ka mata laƙabi da sunan da za ta dinga jin daɗi, ko da ba ta taɓa haihuwa ba, ko da ba ka haihu da ita ba, ka samu wani laƙabi mai kyau ka dinga kiranta da shi. To wannan shine abin da malam yake son ya gaya mana, domin laƙabin yana ƙara wa mutum kwarjini, yana ƙara wa mutum soyayya. Allah ya samu dace. As'id zaujataka, ka faranta wa matarka rai, bini da'iha bi ahabbil asma, ta hanyar kiranta da sunan da ya fi soyuwa gare ta, da sunan da ta fi so. Ana kiranta Kande, ko ana kiranta Dela, ko ana kiranta Talle, ko ana kiranta Gambo, ko wani abu wanda suna ne shahararre tsakanin mutane. To yana da kyau ka nemi sunan da za ka dinga kiranta da shi. Ko da waɗannan sunayen ne, to ka ɗan yi musu wani gyara, ka musu kwaskwarima don ya zamanto kana kiranta da shi, hakan zai faranta mata rai ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu gyara. Wa ajmalil alqab, idan zaka kira matarka ka kira ta da laƙabi mafi kyau. Laƙabi daban, sannan kuma alkunya daban, sannan kuma suna daban. Yanzu kama ce Umar Ibn al-Khattab ko Umar Abu Hafs Ibn al-Khattab. Kaga a cikin waɗannan sunaye guda uku na Umar, mun samu laƙabi, mun samu kuma alkunya, sannan mun samu kuma sunan shi. Sunan shi Umar. In an ce Abu Hafs, wannan menene? Alkunya kenan. Alkunya, ba alkunya fa na Hausa ba fa. To Ibn al-Khattab kuma shine mene? Laƙabi. To Larabawa duk suna da wannan. Mu dai Hausawa dai da sauran wasu abubuwa muna da guda nawa? Guda biyu ko muna da ukun duka? Yanzu da yake matanmu suna makaranta muna da guda uku. Baban yara, ko baban walida, ko babansu. Wanne ya fi daɗi? Baban yara ko baban walida ko babansu? Ita tunda dai ba babanta ba ne? Babansu ko? A, ai ba gaba a ciki. Dan kana da yara na ce maka baban wani, ai babu gaba. Wataƙila shi Allah ya fara baka. Kowa sai ya haƙuri wanda ya zo daga baya. Ne? Amma da kana ana ce maka baban wane, daga baya kai amarya ta haifi ɗanta kawai sai ka ce a daina ce min baban wane. To ranar ka tayar da rigima ko? Addir, ka ƙansasa, ka sa ƙanshi a gidanka, a juwa albaiti, ɓangarorin gidanka, bi a raƙil asma'i ila qalbiha, da sunan da ya fi daɗi zuwa ga wato zuciyar matarka. Gimbiya, madam, sunan da yara kuma suke faɗa ɗin nan kuma wannan za su iya faɗa su. Amma kai ka ko ka ce gimbiya a gaban 'ya'yanka, wannan ba zai zama ya baka kunya ko ya bata kunya ko ta ji. Uwar gida, 'yan mata, duka waɗannan za ka iya sa wa matarka, babu laifi. Gidanka zai yi ƙanshi sosai.
Amma idan watakila kana da yara ko makamantansu, to kana iya ba ta alkunya, maman walida ko maman walid ko maman waye, ko ummi kaza, duka babu laifi. Yaranka duk sun ɗauki cewa ummi, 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 ummi. Da ka zo ka ce Asabe, Asabe, wai kai saboda tunda ba wani abu ba ne, kaman ƙasƙantar da ita kake so kai. Ina umminku, kai kira mun umminka, amma kira mun Asabe. In ka sami irin yaran nan yayayyu, shi ma sai ya ɗanɗana Asabe ana kiran ki. Wai ya gani, ya gani da gaske sunanta ne. Hanyar kaskantarwa ba daidai ba ne. In dai mutum ya shahara da wani laƙabi ko wani alkunya, to ka kira shi da wannan alkunyan, ko da ka girme shi ko da ƙasa da kai yake, to wannan yana faranta masa rai, yana kuma jin daɗi. Kar a nemi cewa a ƙasƙantar da shi daga darajar da Allah ya bashi. Eh, da ka saba cewa Asaban, amma yanzu duk yaranta suna cewa ummi ko mama, kai ma ka ce mata hakan yana da kyau. Kai ma sun canja maka daga wani kana cewa baba, ke ma ki dinga kiran shi da wannan sunan ko wani laƙabi wanda za su gane kin girmama shi, kin mutunta shi. A ihris malam, ka yi kwaɗayi da'iman a koyaushe ala an yakuna hazal ismul jamil, wannan suna mai kyau mai daɗi, ka yi kwaɗayi kuma ka tabbatar irin wannan sunaye ala ɗarfi lisanika, kullum yana fatar bakinka. Kana kiranta da wannan suna da tafi so, kana kiranta da wannan suna da ya fi dacewa da ita. To wannan yana da gayar mahimmanci, kar mutum wani lokaci ya faɗa wani lokaci bai faɗa ba, ka riƙe wannan. Ga babban abin koyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad kana annabi sallallahu alaihi wasallam yunadi sayyida Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiran wannan mata tashi ‘yar ƙarama, wanda ‘ya'yanta ma duk sun girme ta, ‘ya'yan shi ma duk sun girme ta, radiyallahu anha, bi ahabbil asma'i ilaiha, da sunayen da ya fi soyuwa zuwa gare ta. Eh, Aisha ɗin sunanta ne, amma ya yi masa wani gyara, ya masa wani kira irin na ƙauna. Fa yaqulu laha, yana cewa ya Aish. Eh, Aish. Eh, mazala fa lokacin da yake wannan kiran nata shekarar shi 50 da wani abu, ko ita kuma shekarar ta 8 ko 9 ko 10. Aish, eh, suna ne na ƙauna da gaji a yi. Eh, ba Aisha, eh, sunanta ne, lalle sunanta ne, amma za ta fi son wannan saboda akwai ƙauna cikinsa, akwai kuma jawo hankali cikinsa. Eh, kaga bai masa waƙafi ba. Eh, to wani lokaci kuma yakan ce mata Humaira. Humaira, kaga wannan laƙabi ne da annabi yake yi mata, cewa jar yarinya haka kyakkyawa. To kai ma dai ko da ba za ka yi irin waɗannan sunaye na soyayya ba dai, ga sunaye na maman wane ko babar wane ko kuma ummin wane ko ummin wanci, duka abu ne da zai sa ta ji daɗi kuma gidanka ya ƙara zama cikin ƙanshi. Saɓanin kiranta da sunaye na banza ko sunaye marasa kyau ko sunayen ƙasƙantarwa ko sunayen cin mutunci, sunaye na walaƙantarwa, duka waɗannan ba daidai ba ne. Ya ce wa inda ma qalat sayyida Aisha lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la ya Humaira, Li jamaliha wa husniha. Saboda kyakkyawa ce, annabi yakan ce mata Humaira. Li jamal, Allah ya mata kyau, wa husni, kuma gata yarinya ce wacce take lafiyayya, babu wani matsala a cikinta. Wato idan ka samu mutane waɗanda suke masharranta, waɗanda suke suna neman sharri da gidan manzon Allah da shi kanshi manzon Allah, musamman matarsa Aisha ɗin nan, to wannan Humaira'u ɗin nan su sai suna mai da shi tasgiri na jaki. Sai su dinga faɗan shi da fassara ta walaƙantarwa. To maimakon mu mu dinga kiranta da wannan suna, sai mu dinga kiranta da laƙabi. Ba za mu kira ta da Aish ba ai. Sai mu kira ta da laƙabi ko alkunya, Ummi Abdullahi. Ummi Abdullahi Aisha. Saboda dukkan kalma mai harshen damo to ana son a nisantar da ita daga matan annabi, daɗa ballantane shi annabin sallallahu alaihi wasallam. Ɓangaren shi'a da yake suna gaba da gidan annabin, shi kanshi annabin ma suna gaba da shi, sai dai su ɓoye su nuna maka suna tare da shi, suna son wasu ɓangaren gidansa. To amma tsakani da Allah ba sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman waɗanda suke abin nan shi'a ga sunan dai suna da yawa. Muna da zaidiya, muna da isna ashariya, muna da waye-waye, duka ga sunan kamar yadda muka sani. Amma ainihin rafida to su suna gaba ne da manzon Allah shi kan shi, domin suna gaba da mutanen gidan shi. To shi yasa lokacin da sahabbai suke yi ma annabi magana da kalmar da take da fuska biyu, Allah dandanan ya hana su, ya ce a daina faɗa kawai. Saboda haka mu ma wannan ba karatu ya zo ba, kar ka ce taqulu Humaira'u Aishatu radiyallahu anha, ka cire Humaira din. Duk da dama ba tasgirin jaki ba ne, tasgiri ne na Hamra'u, Hamra'u, shi ko jaki himar, ko a ce hamir, amma ba taɓa kiran shi da suna wato Hamra'u ba. Amma duk da wannan ɗin to mu nisanci kalmar, kamar yadda Allah yake cewa sahabbai, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Kalmar ru'una, kalmar ra'ina tana da fassarar saurara mana, a ɗan jira mu in Ƙur'ani ya sauka, wasu ba su ɗauko abin rubutunsu kusa ba, sai su ce ra'ina ya Rasulallah, a ɗan jira bari mu ɗauko abin rubutu. Masu zuwa su yi bawali ce ra'ina ya Rasulallah. Ashe wannan kalma a Yahudanci kuma tana nufin mai wari, tana nufin walaƙantacce kamar mushi. To su ma sai suna gaya wa manzon Allah da fassararsu ta Yahudancin. Yahudawa mutanen banza, Allah ya ƙara wa kafiran ciki la'ana. To sai suna zagin manzon Allah da wannan kalma da take da ma'ana biyu. To kaga shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina. To wannan kalma ta Humaira ko Humaira'u, suna wanda yake manzon Allah ya sanya wa iyalin shi laƙabi mai kyau mai daɗi, amma ana juya shi zuwa ga zaginta. To mu mu daina faɗa, mu kira ta da sunan da ba shi da wani wato gugguɓi irin wannan. To haka nan idan sunan iyalinka yana ɗaukan fassara biyu, ɗaya fassarar mai kyau, ɗaya fassarar mara kyau, mutane za su dinga ambatanta da suna mara kyau ɗin ko suna zolayarta ko, to sai ka soke wannan sunan a gidanka, ka nemi sunan da yake mai kyau kuma ba za a samu wani suka ko ƙasƙanci a ciki ba. Allah ya samu gane. To Wa inda ma qalat sayyida Aisha, lokacin da ita Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga shi ma manzon Allah an hana kiran sunansa garan gatsau. In zaka ce Muhammad sai ka hada da Rasulullah, in zaka ce Muhammad sai ka hada da Nabiyallah. Amma Muhammad tsuransa akwai rashin ladabi, akwai rashin sanin ya kamata, shi yasa Allah ya hana irin wannan kiran. To amma mu a junanmu kana iya kiran abokinka da sunan da ka san shi da shi, ba sunan da zai kaskantar da shi ba, shi ma wannan abu ne mai kyau. Ta ce kulli sawahibi lahunna kuna, ya manzon Allah, dukkan abokan zama na matan gidan nan duka suna da wato alkunyarsu. Ana cewa wannan Ummul Masakin, ana cewa wannan Ummu Salama, ana cewa wannan Ummu Haram, shi ba matan manzon Allah bace, da dai sauransu. Suna dukansu suna da irin waɗannan, amma ni ba ni da shi. Watakila su suna da ‘ya'ya, ita kuma ba ta da ɗa, ita na Aisha. Saboda haka sai faƙalila ya ce faktani bibniki Abdullah, faktani, ki yi wa kanki alkunya, bibniki, da ɗan yayarki mai suna Abdullahi bin Zubair. Shi yasa ake ce mata Ummi Abdullahi. Wannan ya nuna ko mutum bai haihu ba za a iya masa alkunya. Daidai ne a nemi sunan wani a yi masa alkunya, ko kuma mutum tun kafin ya aure ma ana iya masa alkunya, baban wane, alhali babu wanan. Kuma idan ya haihu ba dole sai ya sa wanan ba, yana iya sa sunayen da duk yake so, kuma wannan baban wanda babu ɗin nan yayi. To sai dai kun san kullum mutum ya sa ko ya yi alkunya da abin da yake akwai, ya fi ya nemi wanda babu ya yi alkunya da shi, ko ba haka ba? Lokacin da wani ya zo sunan shi ya yi kama da saɓo ko na saɓo ne, ana ce masa Abul Hakam. Annabi ya ce a'udhu billahi, ya kai ka zama Abul Hakam? Alhakam wai Allah ne. Ya ce mutanen garinmu ne suka sanya mun wannan sunan, saboda in rikici ya faru nakan warware rikicin cikin sauƙi, shine suke nufin ni na zama baban iya hukunci. Annabi ya ce madalla da wannan aiki naka, ka ci gaba. Amma ‘ya'yanka nawa? Ya ce ‘ya'yana guda uku, akwai Abdullahi, akwai Shuraihu, akwai kaza, akwai kaza. Annabi ya ce wanne ne babban? Ya ce Shuraihu. Ya ce to yau ka tashi daga Abul Hakam ka koma Abu Shuraih. Wannan yana nuna mutum an ba shi shawara ya karɓi shawara, musamman idan sunan shi bayi da daɗi ko bayi da kyau. Kamar yadda annabi ya caccanja wa mutane suna, wani sunan tsarkake kai ne, wani sunan kuma wato zagi ne ko cin mutunci ne ko walakantarwa ko makamantan irin wannan. Annabi ya canja. Kaga wani annabi ya auri mata na ce mata Barratu, Barratu, ya canja ta ta koma Ramlatu. To duka wannan yana da kyau, ka auri mata sunanta ba yi da ma'ana haka, to ana iya canjawa, kuma ba sai an sai rago ba, ba sai an yi komai ba. Sai da wani ya kira da sai ya ce a'a wance zaka dinga cewa, da haka da haka sai mutane su saba. A wa huwa Abdullahi ibn Zubair. Wannan Abdullahi nan da aka ce a dinga ce mata babar Abdullahi, sunan shi Abdullahi dan Zubair radiyallahu anhuma. Mun san dai waye Zubairu, mun san kuma Wace ce matarsa? A Zubairu dai ya suke da manzon Allah? Hmm? Na'am? Ƙanin manzon Allah? To, ta yaya? Nan gaskiya ne. Ya ce shi Zubairu ɗin ɗan Safiya ne. Safiya kuma gwaggwa ce a wajen manzon Allah. Ma'ana ƙanwar baban manzon Allah ce Safiya, ita ta haifi Zubairu. Eh, ita ta haifi Zubairu. Ma'ana baban shi shine Awwam. Eh, to Allah ya ba su da ana ce masa Zubairu. Zubairun kuma ya auri ‘yar Abubakar babbar ciki, wacce ake ce mata Asma'u. Asma'u, yar Aisha kenan. To, Abdullahi ɗaya ne daga cikin ‘ya'yayanta, an ce shi ne yaron da aka fara haihuwa a Madina bayan hijira. Shi Abdullahi bin Zubair yana da ƙanne kamar Mus'ab bin Zubair, kamar Urwatu bin Zubair, duka waɗannan manya-manyan malamai ne a cikin garin Madina. Kuma kun san shi Abdullahi dan Zubairu ya ma samu sarauta ko ya yi shugabanci, sai dai Hajjaji bin Yusuf da shi da rundunarsa su ne sanadiyan kashe wannan sahabi mai suna Abdullahi dan Zubair. A na? Juwairiya ko? Yawo, to na ɗan kuskure kenan. Juwairiya ita ce Barratu ɗin nan da na ambata, Allah ya baka lada. Wa kana min ahabbin nasi ila qalbiha, dama kuma shi Abdullahi in dai cikin yara ne Aisha ta saba da shi sosai, ɗan ɗakinta ne, shi yasa aka ce to ta mai da sunan zuwa kansa. Fa kana yaqulu laha ya umma Abdullah, annabi sai yana ce mata ya babar Abdullahi. Wannan ba laifi ba ne mutum kai masa alkunya da sunan ɗan ɗan uwansa ko sunan wani abu a gari ko makamantan irin wannan. Allah ya taimake mu. Wa qala Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab ya ce Allah ya kara masa yadda, salasatun, akwai mutane guda uku, Yusufina wuddu akhika, ba mutane guda uku ba, akwai abubuwa guda uku wato suna siffanta ma soyayyar ɗan uwanka. Abubuwa guda uku suna sa ka gane wannan ɗan uwan naka masoyinka ne. Na ɗaya, an tusallima alaihi idza laqitahu, kai masa sallama idan ka haɗu da shi. Wannan yana nuna wanda kai wa sallaman nan masoyinka ne kuma kana tsananin ƙaunarsa. Eh, in ka haɗu da ɗan uwanka kai masa sallama. Kun san dai muna da gyara ko? Dan idan mun haɗu da ‘yan uwanmu ba ma iya musu sallama, gwamma gwamma abokananmu. Amma yanzu mutum ya haɗu da babansa, me yake yi? Sannu baba. Eh, ga durƙuso kuma duka. In ka haɗu da matarka ba, kana fita a nan sai ka haɗu da matarka. In ka daure ka mata magana ma to, in baka daure ba sai ka yi haka kawai. Eh, in ta tsaya ka ce ki ba kya ganin mutane ne? Sallama. In ka haɗu ɗanka ɗan ƙarami fa an aike shi so tumatir. Haka za ka ce masa? Jama'a mu dinga yi wa juna sallama.
A aba ce mai albarka, tahiyyatun min indillahi. Wa an tuwassi lahu fil majlis, ka buɗa wa ɗan uwanka in ya zo gurin zama ya cika, an zo makaranta guri ya cika, an je wajen wa'azi guri ya cika, masallaci guri ya cika, amma da za ku ɗan marmatsa, ku marmatsa zai samu guri shi ɗan uwan nan naku. To ku marmatsa ya samu gurin nan, wannan yana nuna akwai soyayya da ƙauna a tsakaninku. Saboda haka zaman faɗi, zaman da Bahaushe yake cewa zaman menene? Marawa ne? Wannan zaman mara ƙani ne. Mu daina yin shi. Wa anta da uhu bi habbi asma'ihi ilai. In ka tashi kiran ɗan uwanka musulmi, ka kira shi da sunan da ya fi so. Sunan da ya fi so, to ka kira shi da wannan sunan. Waɗannan abubuwa guda uku suna nuna kana son ɗan uwanka, sannan kuma suna bayyana maka soyayyar shi gare ka. Saboda haka kar ka kira mutum ya riga ya zama malami, abokinka ne, kuna da sunaye irin na yara ɗin nan, ba daidai ba ne ka dinga kiran shi da irin wannan laƙabi ko irin wannan suna, ba daidai ba ne. Allah ya ɗaukaka mutum ya masa arziki, ana ce masa Alhaji sama Alhaji ƙasa, ba daidai ba ne ka kira shi da suna irin naku na da na gargajiya wanda kuka taso kuna kai, wannan duka ba daidai ba ne. Matarka yaranta suna ta kiranta da sunanta, ka kwaɓe su maza maza su dinga kiranta da suna na mutuntawa, suna na girmamawa. Allah ya sa mu dace. Wakila fil hikima, an faɗa a cikin hikimomi na ilimi, hikimomin zaman duniya, iya zama a duniya, an faɗa an ce al'ismul hasan, ka kira mutum da kyakkyawan sunansa, ka nemi suna mai kyau ka dinga kiran mutum da shi, yaftahu qalba sadiqaka ko sadiqatika laka, tunda na mata ne bari mu ce sadiqatika. Kiran mutum da sunansa mai kyau yana buɗe zuciyarsa. Saboda haka lokacin da ka zo kana son ka kira ɗanka, ka ce masa kai, kai, ba zai ji daɗin wannan kai kai ɗin ba. Sai dai ya amsa maka ala dole domin kai babansa ne. Amma da za ka ce ya wane, Ibrahim, tunda mu a Hausa muna ɓoye harfin nida'i, ba mu cika yin amfani da harfin nida'i ba. Ibrahim, Musa, Muhammad, irin waɗannan sunayen suna sa yara su ji daɗi, sannan kuma ka mutunta su cikin abokansu. Wani idan ya zo ya samu yara suna zaune abokan ɗansa, ce na wawan abokin nan naku, ina sakaryan abokin nan naku. To irin wannan yana rufe zuciyar wanda ka kira ɗin. Ma'ana baya sa ya ji yana jin ka a ransa. Da ya ganka ma yana cikin abokansa zai tashi ya bar wajen, ko da ya ganka zai yi ƙoƙari ya je ya tare ka a can don kar ka zo ka masa irin wannan kira na walaƙanci. To da mata da ‘ya'ya da abokanai jama'a duka mu tabbatar da cewa lallai muna kiransu da sunayen da suka dace, domin hakan zai zamanto albarka a gare mu baki ɗaya. Allah ya sa ya zama mana alheri duniya da lahira. Ina tambayan cewa akwai matan da suke kiran mazajensu da suna baba. Haka na akan samu mijin da yake kiran matarsa da suna baba. Wataƙila saboda tausayin da take masa, wataƙila saboda alherinta. To da mata da miji duka ba daidai ba ne su yi amfani da wannan lafazi. Ba daidai ba ne don tausasawar matarka ka dinga ce mata baba. Shi mai littafin Muktasar ma cewa yi mai faɗan haka wawa ne.
Haka nan ma mata ba daidai ba ne ta faɗi irin wannan lafazi, domin lafazi ne mai ɗumautarwa. A wani zai ɗauka, misali, mata tana tafiya da kai ta ce ga babana nan, to zai ɗauka ba mijinta ba ne, mahaifinta ne ko ƙanin mahaifinta ne, zai iya haifar da matsala. Allah ya sa mu dace, bai dace ba. To, idan an ɓata wa mutum rai, ya kamata ya nuna ɓacin rai ɗin kafin ya yafe, ko bai kamata ya nuna ɓacin rai ba kafin ya yafe? Shi kullum ɓacin rai da rashin ɓacin rai ya danganta ne ga halin da mutum ya tsinci kanshi. Akwai wanda in ka haɗa rai maimakon murmushi ɗin nan da muka faɗa, to ita wa'azinta ya zo kuma ta gane ta yi kuskure. Saboda haka ba sai ka bi ta da faɗa ko da cin mutunci ko da walakantarwa ba. Akwai kuma wacce ba ruwanta da wai ba kai murmushi ba yau, ita haka take dunkum, to sai a dungure ta ta hanyar kalmomi waɗanda suke masu kyau. Yanzu daidai ne har na dawo gida baki gama abinci ba? Ba daidai ba ne hakan. Wata irin waɗannan lafazin ya sa ba za ta sake yin lattin abinci ba. Amma bai yi daidai da mutumin da zai fara kin tuna da walaƙancinki kenan ko? Ko kin tuna da iskanci kaza kaza kaza. Ke fa ƴar kaza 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 ce fa. To kaga wannan ba faɗa ba ne, zagi ne ko cin mutunci. Amma irin lafuza waɗanda suka dace, ya aka yi ne yau abinci ya yaji, ga tuwo ya tuƙu amma miya ba za ta ciyu ba, ko ga gishiri ya yi yawa, kin san ni ina da ciwon da baya son gishiri ko makamantansu. To duka kaga ka nuna ɓacin ranka a lokaci daban-daban. Ko yaranka ma kuma haka suke a jere. Wani idan ya ga ranka ya ɓaci sai ya ɗau hanyar gyara kawai, wani kuma sai ka masa magana da lallama, wani kuma sai ka masa zafi. Amma mu nisanci cin mutunci, mu nisanci walaƙantarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, arrifqu la yakunu fi shay'in illa zanahu. Annabi ya ce tausasawa, taushi, ba abin da taushi zai shiga ciki bai ƙayata wannan abun ba. Ko yaronka ne yake shirme ko matarka take shirme, in ka fuskance ta da magana mai laushi ta fi gane maganar, ta fi fahimtar maganar. A lokacin da mutum ya zama yana yi wa mutum faɗa, to sai ya zama duk mutanen gidan sun ji, sai tawaye ya zo masa. Lokacin da mutum yake wa mutane, yake wa wani hargowa, domin ga ka ga mutum, amma maganar da za ka yi sai na cikin gidan nan ma ya ji, saboda zuciyarka ta yi nesa da shi, shi ma zuciyarsa ta yi nesa da kai. Saboda haka sai ku yi taiwa kanku tonon asiri, kuna ta korototo. Amma da za ka jawo shi kusa, ya ji shi kaɗai maganar take shiga kunsa. Kamar yadda manzon Allah ya ce, wala yunza'u rifqu fi shay'in illa shanahu. Duk abin da aka cire tausasawa a cikinsa, sai ka ga wannan abin ya zama mummuna. Saboda haka ku dinga yin haƙuri da iyalanku, kuma ku dinga yi musu faɗan da ya dace. Kuma wani lokaci faɗa jama'i ba yi da kyau. Tara ce duk ɗaliban makarantar nan kun yi kaza, ba ku yi kirki ba, ba ku yi kaza ba. Wani kawai jin zafin maganar zai sa ma ya ta tuna cewa shi bai yi ba, gashi an haɗa da shi. Wannan ba kyau. Yana da kyau wanda ya yi laifi a ja shi gefe a gaya masa. In ya ƙi a masa fallasa. Fallasan nan shine a ce wane zo, wane zo, wane ne ya yi abu kaza. Wani daga nan ba zai sake yi ba, saboda ya ji an haɗa shi da mutane kuma sun gan shi. Allah ya sa mu dace. A layin zamantakewa, Akan sami jarrabawa daga Allah, wasu ‘ya'yanka ka samu ka yi musu yanka, wasu kuma baka samu ka yi musu yanka ba. Waɗanda ba musu yankan nan ba, wani lokaci akan bi su da gori, akan bi su da maganganu marasa kyau. Wani ma har ya girma a dinga cewa wane ba yanka masa ragonsa ba, ko wane bai ci sunansa ba, ko wane ba ɗan gidan nan ba ne. To wannan yana da kyau tun daga kan ita uwar yaran, in ita ɗaya ce ya zamanto ka fahimtar da ita yanayin da kake ciki, in su biyu ne ma ka fahimtar da su yanayin da ake ciki tun kafin lokacin haihuwar. Domin fafe gora a ranar tafiya muke yi. Allah ya sa kun fahimci wannan Hausa. Bahaushe ya ce ba a fafe gora sai abu ya faru ne za ka yi bayani, wannan bai yi ba. Amma tun lokacin da ka tara matan ka ce to yanayi na rayuwa yana bambanta daga lokaci zuwa lokaci. Ta yiwu ɗaya daga cikinku haihuwarta ta zo min cikin yanayi mara daɗi, ba fata nake yi ba. To ku sani cewa yankan suna mustahabbi ne, in an samu ne ake, in ba samu ba ba a yi. Kar wata kuma ta zo lokaci akwai walwala, na ƙi gode wa Allah da walwalar da ya mun, saboda ina tuna wancan yaron ko wancan yarinyar ban mata yanka ba. Kusan Allah shi yake bayarwa, shi yake hanawa, amma ni tsakanina da Allah ba zan fifita wani cikin ‘ya'yana ba. Kuma duk yaron da ba a yi masa yanka ba sunan shi yana nan, komai nashi yana nan, domin ana yi ne domin mustahabbi. Wanda ma aka yi masa yankan duk komai nasu yana nan, ba wani bambanci. To irin waɗannan jawaban za su sa gida ya zauna lafiya, musamman ma idan matan biyu ne ko uku ko huɗu. Amma mata ɗaya ba ta da wani na masu mata ɗaya gaya mana akwai wani damuwa? Ba wani damuwa. Ka yi wannan yanka, wannan baka yi masa ba, ta san samu ne ko rashi. Allah ya sa mu dace. A mai tambaya yana tambaya, duk da dai ya ɗan kauce wa maganan ne kaɗan. Alhaji, ka ɗan kuskurewa jawabin. Abin da muke magana gawawwaki ne jingim Alhaji, ba wai masu sallar ba ne jingim. Gawawwaki ne aka yi irin annoba mutum 100 suka mutu, ko yaƙi mutum 50 suka mutu. Su waye za a gawawwaki ne za su zauna kusa da liman, to su ne mafiya riƙon addini. In akwai makaranta Alƙur'ani su ne a farkon layin kusa da liman, layin gaba kuma mabiyansu, layin gaba, layin gaba, to can layin gaba kuma sai a sa yara, can layin ƙarshe, can nesa da liman kenan, gawawwakin mata za a shimfiɗa. Wannan har abada haka ake yi, ba sallar gawan ce ake yin haka ba. Eh, to amma dai wannan ya jawo ma maganar sallar gawa ɗin, cewa mu ba mu saba mata su fito haka sallar gawa ba, sai a ɗan wannan baya-bayan muke ganin mata suna fitowa a yi sallar jana'iza da su. Ba laifi ba ne mata su yi sallar gawa. Abin da ya sa yawanci mu muke nesa-nesa da matanmu saboda fitinan zamanin nan, saboda matsalolin da yake cikin zamanin nan. Amma dan mata sun je can baya, nan maza sun yi sahu, mata suna can baya, kuma sun yi shigar da ya dace, sun rufe fuskokinsu, kuma yin sallar za su yi da gaske, ba kallon maza za su yi ba. Kaga wannan duka da wuya ka gane su waye masu sallan gaskiya, su waye ko masu kalle-kalle. Shi yasa mu a bar musu gawa su yi sallah a gida su ya su ya fi fiye da su fito cikin maza cikin kan titi ana sallah da su. Amma idan sun fito din ba za mu ce kuma haramun ba ne, sai dai sun yi abin da ba shi ya fi ba. Eh, to wannan shine bambancin tambayoyin naka Alhaji. Allah ya taimake mu. Zai iya mana.
Yaro ne abokansa suka sanya masa laƙabi, kuma laƙabin mai kyau. Mahaifinsa zai iya bin wannan laƙabin, zai iya bin wannan laƙabin, ba wani damuwa. Aya ta tsakiya ce bata samu suna ba. Eh, amma ni ina son ka ce kamar da ta gimbiya. Eh. Ta fi son madam ɗin? A to a bar mata. To wacce ce take ba ta jin daɗi? Mutum ne mai mata uku, kuma ya musu laƙabi dukansu. Uwar gida yakan ce mata Hajiya Babba, tana jin daɗin wannan suna. Ta tsakiya kuma yana ce mata madam. Ta ƙarshe kuma yana ce mata matan malam. To ita matar malam ɗin nan in an faɗe ta fa wasu ba sa jin daɗi, musamman ta tsakiyar. Eh, ke da aka ce miki madam a baki. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya dora mu akan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.